Annabi baya yin fitsari a tsaye, wanda ya ce yanayi ɓatacce ne shi
Kai, mu kama da muke sambana muna suburbuɗawa majami'a. Ai ba ma gaya wa shugabanninmu irin wannan magana da kuke kaftawa. Kuma wai irin wannan maganganu shin hadisi ne ko kuwa?
Kai hamago, waye gaya ma irin wannan magana da suke faɗa akwai ta? Ka bari malamai su zo su san faɗa mana bayani miji. Ka san cewa kwarkwar akwai abin da ake cewa wato hadisi, akwai kuma hadishi.
To nan shi me bambancin hadisi da kuma hadisi? Inda suke cewa wato fiyayyen halitta ya yi tsere da shi da matarsa.
Kamar yadda suke cewa shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato yayi fitsari a tsaye ko kuma yana fitowa, wato suna yin gasar tsere a titi, wata ran ta wuce, wata ran shi ya wuce ta. Wannan shi ake kira da hadisi ba hadisi ba. Saboda haka hakan gaba ɗaya bai inganta ba. Amma Malam Uzairu, muna jin ka a daidai wannan lokaci.
Wani kuwa ni kaina ina tare da kai Malam Uzairu, domin ka yi mana cikakken bayani yadda kowa ma zai fahimta. Domin magana kan annabi ba fa ƙaramin al'amari ba ne ba fa.
Na'am, lalle akwai hujjoji masu tarin yawa a ƙarƙashin wannan magana da muke akanta. Idan hadisi ne, akwai inda mai tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka yake cewa bu'ithtu li utammima makarimul akhlaq. A cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa, bismillahir rahmanir rahim, wa innaka la'ala khuluqin azimin.
To a Sheikh Malam Uzairu, me fa bana jin larabci fa? Ya kamata ka yi fasara nan kowa fa ya fahimci fa mai mama kan ya cewa fa.
Na'am, lalle ka kawo magana mai muhimmanci. Hadithin da ma'aikin Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi yake cewa bu'ithtu li utammima makarimul akhlaq, ma'anarsa an aiko ni ne domin na tabbatar da kyawawan ɗabi'u. Kuma lallai hakika abin da aka siffanta a bayan nan na batun fitsari a tsaye bai daga cikin kyawawan ɗabi'u, domin ba mu taɓa ganin wani limami ko sarki ya yi fitsari a tsaye ba.
To ai kenan ta gaban fa sai na ji kamar aya ce ka dawo. Ita ma ya kamata fa a fasara mana ita ma tare da kai fa.
Na'am, ayar da Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azimin, bi ma'ana abin da take nufi hakika kai kana kan kyawawan ɗabi'u masu girma. To kaga kuwa fitsari a tsaye ko kuma kama hannun mace a yi gudu da ita a titi bai daga cikin makarimul akhlaq. Inda ko makarimul akhlaq ne ta ya kamata magansu a wajen manya-manyan malamai ko sarakan da ake kira da sarakan musulunci, wata rana sun ɗan taɓa yi al'umma sun gani.
Wannan ne Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya sa mu fahimci addinin musulunci kai tsaye da ya kamata. Daga yau idan ba a gane ba, to a nan gaba tambayan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.